Hankali, hankali, Abu Hassan. Kai Yakubu ya kai tashi ilaha illallah aiki.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkanmu da wannan safiya. Yau ga shi mun kai maraice na Litinin, muna wayuwar sahiyar Talata. In Allah ya gwada mana, ga munan cikin birnin Difa, inda mun ka zo cikin karo na 43 a cikin wasan kokowa ta Nijar wadda aka yi a nan cikin birnin Difa, wadda gubernar na jihar Difa wanda ya halarto, Ismail Yunus, gubernar wanda ya gabatar da dawara da sahiya da maraice, ya hau sama ya sauko ƙasa, yana dibe irin ayyuka da za a yi saboda 'yan kallo wanda za a yi a cikin wannan birni na Difa. Kuma wannan kokowa an tabbatar da ita haƙiƙa bisa ga lahiyar ƙasa, a tabbatar ma 'yan ƙasa haƙiƙa Difa ta samu lafiya a cikin gwagwarmayar da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ga yi bisa shiga Nijar ta koma daidai kamar yadda aka santa lahiya lau. Kuma ina tabbatar san muku abin da annuhin mai ƙasanmu Bazoum Muhammad, abin da annuhi ne cikin haɗe tashi da shi kai bisa ga shiga Nijar ta samu zaman lahiya, babu abin da a ci gaban ƙasa bisa ga arzikin ƙasa kamar zaman lahiya. Dalilin haka aka tsara wannan kokuwa a cikin birnin Difa ranar Juma'a 23 ga wanga wata da muke ciki. Babu shakka ran nan dukkan wani ɗan jiha cikin 'yan ƙasar Nijar, dukkan wani tsakanin namiji da mace cikin wannan jiha gaba ɗai ta Difa za su halarto. Sa'annan cikin ƙasar Nijar duk jihohin nan za su halarto ran Alhamis. Ranar Alhamis duk za a kwana a nan cikin garin, a waye sahiyar Juma'a ran nan ne za a shirin buɗe wasan kokowa ta ƙasa a nan cikin birnin Difa. Kuma tare da tabbacin cewa ita Difan nan a cikin halarta sarki Shab da Kantan na ƙasar Difa, shi da kai ne gashi nan yana magana kuma yana fatan Allah shi ba su wanga takobi kamar yadda suka nema. Kuma wanga karo na shidda ne, na shidda ne wanda Difa ke ɗaukar nauyin 'yan ƙasa gaba ɗai. Wanga karo na shidda na za a yi. Shi wanga sarki da kuke gani, abin da ya gani wanga karo na uku na wanda za a yi gaba gare. Saura waɗancan na gaba waɗanda sun ka gabata su sun ka ga uku waɗanda sun ka wuce. Amma shi wanga karo na uku ne za a yi yana saman kujerar mulki. To Ubangiji Allah shi taimake su. Sa'an nan bayan haka, Buladi Faro, Buladi Faro, Ishanna lamar saman gayina. Don haka da harshen nan na Barbarci, abin da na faɗi, Difa abin da duk tsarin da Difa ta yi yayi kyau. Shi ne ake ce ma lamar Difaro, ishanna lamar saman galayina, galayina. To babu shakka Difa ta kai wannan matsayi. Dalilin haka nake tura muku wannan a cikin wannan safiya da wannan maraice na yau ranar Litinin. Assalamu alaikum.